Akwai wuraren da in an je ma gwamnatoci suke cewa su za su karɓa su gudanar da wannan irin tarurrukan, domin suna ganin cewa wajibin su ne, ba wajibin ba mu kaɗai ba. Haɗa kan al'umma musulmi amsa ne daga kiran Allah Subhanahu Wataala da umarninsa a bayyanannun ayoyi da hadisai sarihai wanda suka yi umarni da wajabcin al'umma musulmi su haɗu waje ɗaya, su zama al'umma ɗaya, su haɗa kansu, su kawar da saɓani, saɓanin da zai kai zuwa ga ƙiyayya da gaba tsakaninsu da junansu. A wannan bayyanannun ayoyi da dama na Alkur'ani sun yi nuni zuwa ga wannan. Ya ishe mu ayan Suratu Ali Imran, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ya ishe mu faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yarda mana da abu uku: mu bauta wa Allah, kada mu shirka da shi, kuma mu haɗa kanmu gaba ɗaya, kada mu rarraba. Saboda haka shi wannan Allah Subhanahu wataala na faɗi a wani waje, ku tsayar da addinin Allah, kada ku rarraba a ciki, da ayoyi da dama da suke nuni da umarni da haka. Don haka babu wata manufa banda ci gaba da abin da magabata suka assasu a kai. Dukkan malamanmu, dukkan magabatanmu, tun daga sahabbai zuwa wanda suka biyo bayansu, ba su da wani babban aiki wanda ya shafi al'umma kamar haɗa kan wannan al'umman ta zama al'umma guda ɗaya, kuma akan abin da magabatanmu suke kenan. Don haka ba wani sabon aiki ba ne, kila dai a hanyar da aka bi domin aiwatar da shi. Gaskiya jingina mun wannan aikin ya yi mun nauyi da yawa. Aikin ba nawa ba ne ni kaɗai, aikin al'umma ne da yawa. Sai dai ka san shi aiki yanda yake, a wani lokaci za ka samu wasu suna su wato su suna tunani, su irin abin da Turawa ke ce ma think tank, wasu kuma masu zartarwa ne, masu aiwatarwa ne, wasu kuma kowa dai yana ba da gudunmuwa irin gudunmuwarsa. So ni ɗaya ne kawai daga cikin waɗanda suke wannan aikin, kuma alhamdulillah aikin yana samun nasara. Idan zan kiyasta shi da zatonmu, watan da zaton ƙila nasaran da za mu yi, to zan iya cewa ya linka zatonmu ƙila fiye da sau 20, irin nasarar da ake samu da karbuwa daga dukkan sassa, mutane waɗanda ba su da tsatsauran ko tsatsauran ra'ayi a ɓangaren da suke kai, waɗanda suke ba wato masu tsatsauran ra'ayi ba a kowane ɓangare, kuma akwai masu tsatsauran ra'ayi. To duk waɗannan masu sassaucin ra'ayi, masu kyakkyawan fahimta, wanda shine wasatiyya da Allah Subhanahu Ta'ala ya umarnin al'umma da kasancewa wannan wasatiyya din da kuma a kira al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. To wannan wasatiyya din wanda suke wannan tsaka tsaki din, to babu shakka gaba ɗaya a sun rungumi wannan aiki fiye da tunaninmu ƙwarai da gaske. Kuma tun daga talakawa na ƙasa zuwa malamai, zuwa shugabanni na al'umma, zuwa kowa da kowa. Akwai wuraren da in an je ma gwamnatoci suke cewa su za su karɓa su gudanar da wannan irin tarurrukan, domin suna ganin cewa wajibin su ne, ba wajibin ba mu kaɗai ba. Dalilai.